Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. So ‘yan uwa, bidiyon mu na yau in Allah ya yarda zan nuna mana yadda za mu yi rijistan Metapub. So mutane da yawa sun yi rijistan Metapub, wasu kuma ba su san yadda ake rijistan ba, wasu kuma sun yi rijistan ba su san ya ake fara mining nashi ba. So a cikin bidiyon nan Allah ya yarda zan nuna mana step by step yadda za ka yi rijistan Metapub kuma ka ma wa Metapub ɗinka KYC, yadda za ka yi withdraw ɗin kuɗinka cikin sauƙi. So Metapub da kuke gani dai shi mining app ne wanda zai baka dama ka yi mining ɗin coin guda biyu a cikinsa, ko in ce zuwa uku, saboda a cikin wannan Metapub ɗin suna ba da wato ainihin coin ɗinsu wanda ake mining, wanda shi bai da price, sannan kuma suna ba da Bitcoin. So bayan nan kuma suna ba da dala. Shi dala kuma kamun a fara baka dala sai ka tara adadin yawan coin ɗinka ya kai guda 500, sannan za a fara biyan ka dala kullum wanda za ka iya cire withdraw ɗinka. So sannan kuma kana da Bitcoin ɗinka, sannan kuma ga nan ainihin coin ɗinsu wanda in an sa shi a market za ka samu kuɗi da shi. So a cikin bidiyon nan zan nuna mana step by step yadda za ka yi rijistan Metapub ɗinka, sannan ka fara mining ɗinsa step by step, kuma sannan ka yi masa KYC. So kamun mu shiga cikin bidiyon, ɗan uwa, kada ka manta da Allah ka danna mana liking, sannan farkon zuwan ka channel ɗin nan ne ka danna mana subscribe. So za ka samu naka link ɗin ne a description ɗin bidiyon nan. So in kuma kana cikin Telegram channel namu ne, so za ka samu link ɗin a cikin Telegram channel. So da zaran ka zo ka danna kan link ɗinka, ka zo ka danna kan link, gashi nan mun posta shi, zai kawo ka direct zuwa cikin Google Chrome ɗinka ne. Abin da za ka yi na farko shine za ka zo nan wurin ka saka email ɗinka. So da zaran ka saka email ɗinka a nan wurin, za ka zo nan wurin ne ka zo ka danna send OTP. Za ka danna send OTP kamar haka. So da zaran ka danna send OTP, za a tura maka OTP a cikin email ɗinka. So da yanzu za mu je cikin email ɗinmu mu je mu kwafo wannan OTP da aka tura, domin wannan OTP ɗin yana wahalar da mutane wurin samo wannan OTP ɗin. Domin mutane inda suke expecting ba nan ake tura shi ba. So da zaran ka shigo cikin email ɗinka, za ka zo ka danna wurin wannan menu ɗin. So da zaran ya buɗe maka, za ka yo ƙasa, yo ƙasa, ka zo ka ga inda aka saka spam, sai ka danna shi. Gashi nan za ka samu message ɗinka na Metapub a nan, sai ka kwafo, gashi nan, sai ka kwafo wannan lambobin da aka saka maka, sannan sai ka je ka yi pasting ɗinsu a nan wurin. Ga nan inda aka saka "Please put email OTP", sai ka yi pasting ɗinsa a nan wurin. So nan wurin kuma za ka saka password ɗinka ne a nan wurin wanda kake so. Misali, za ka saka password ɗinka a nan ma, ka zo ka saka password ɗinka wanda kake so. To da zaran ka saka password ɗinka wanda kake so, za ka yiwo ƙasa ga inda aka saka register, kawai sai ka enter registration. So da zaran ka danna register, kawai zai kawo maka wannan page ɗin ne. So wannan page ɗin abin da yake gaya maka shine in kana amfani da iOS, masu amfani da iPhone da dai sauransu, za ka zo ka danna wannan. So mai amfani da Android kuma zai zo zai danna kan wannan inda aka sa Android download. So kawai sai mu zo mu danna Android download saboda muna amfani da Android ne. So da zaran ka danna download, kawai daga nan zai fara downloading a cikin wayanka, cikin browser naka. So ba sai an je Google Play Store ba, kawai a lokacin zai fara downloading. So da zaran ya gama, kawai gashi nan za ga suna cewa kana so ka yi installing ɗin wannan app ɗin, kawai sai ka zo ka danna install. So daga nan kawai ya gama installing, kawai sai mu zo mu danna open. So da zarar mun danna open, zai kawo mu cikin application namu. Gashi nan komai yayi ready. Za mu zo za mu yi login nashi. So wurin login nashi a nan wurin za ka zo ka saka email ɗin da ka. So idan ka zo yin login ya nuna maka wrong password ko da dai sauransu, kawai sai kawai ka zaɓi ka yi login da Gmail. So sai ka zo ka yi login da Gmail kawai. Domin shi login da Gmail ɗin ma ya fi sauƙi wani lokacin. Kawai sai ka zo ka danna send OTP.
So da zaran an tura muku OTP, za ka je cikin Gmail ɗinka ka je ka kwafo shi. So da zaran ka kwafo Gmail, so da zaran ka kwafo OTP naka, za ka yi pasting ɗinsa a nan wurin. Kar a manta, in an je kwafo OTP ɗin za a shiga cikin spam folder ne a cikin Google, a cikin email ɗin. Kawai da zaran ka sa, kawai sai ka zo ka danna login kawai. So da zaran ya buɗe, zai kawo maka cikin Metapop naka kamar haka. Abin da za ka yi shine, so wannan shine mistake ɗin da wasu ke, wasu in sun yi rijista ba sa danna open free airdrop ɗin nan. So za ka zo ka danna kan open free airdrop ɗin nan domin a buɗe maka airdrop ɗinka. So da zaran ka danna open free airdrop, za ka zo ka yi claim ɗin BTC naka, za ka ga ga nan Bitcoin ɗinka a nan wurin. Sannan abin da za ka yi na gaba kuma shine, so daga nan abin da za ka yi kawai, za ka zo ka danna kan wannan tools ɗin, zai kawo ka nan wurin kamar haka. So da zaran ya kawo ka nan kamar haka, za ka zo ka danna kan wannan data box ɗin nan, za ka zo ka danna shi. So da zaran ka danna shi, zai kawo ka nan wurin, gashi an ce use data box. Za ka zo ka danna kan data box ɗin nan kamar haka. So da zaran ka danna data box, za ka zo nan wurin, za ka saka code ɗin da zan baka nan. Ga nan wasu code za ku ga mun saka code da yawa. So wannan code ɗin yana ƙara maka gudu ne. Zai ƙara maka gudun coin naka. Kawai da zaran ka sa, ka saka confirm. Za mu saka code ɗin da yawa a ciki, sai ka zaɓi ɗaya ka saka. Da zaran ka yi wannan, to yanzu ka gama registration naka na Metapop. Yanzu abin da za mu yi na gaba shine KYC. So KYC, za ka zo ka danna nan my profile. So da zaran ka danna my profile, zai kawo ka wannan page ne. So abin da za ka yi shine za ka zo ka danna nan wurin my wallet ɗin nan. Za mu je inda wallet ɗinmu yake. So da zaran ya kawo ka wurin nan wurin, za ka zo za ka ga cewa gashi na nuna maka not verified. So an ce kana buƙatar ka je ka yi KYC. So kawai sai ka zo ka danna kan nan wurin. Da zaran ka danna, gashi nan an ce maka za ka yi uploading ɗin hotonka ka riƙe national ID card. A nan kuma za ka saka number wayanka, nan za ka saka sunanka, nan za ka saka email ɗinka. So za mu je mu yi uploading, za mu sa number wayanmu. Yauwa, so yanzu mun yi uploading ɗin hotonmu da kuma national ID card ɗinmu, sannan mun sa number waya da suna da email. Yanzu za mu zo mu danna submit and pay fee. So ana so kamun ka ɗan yi KYC ka ɗan tara ko coin kaɗan ne, yadda da shi ne ake biyan wannan fee na wannan KYC ɗin. So bayi da ɗan wani yawa. So da zaran ka gama KYC naka, gashi nan an ce under review. So daga nan sai ka yiwo back kawai. Yanzu ka gama register kuma sannan ka yi KYC naka na Metapop. So da zaran ka dawo homepage naka, gashi nan za ka iya fara claiming ɗin coin ɗinka da ka fara tarawa daga ɗan yin register kawai. Kawai sai ka zo sai ka danna claim. Daga nan kawai direct kawai zai je zai taru, zai dawo nan. So wani lokacin network yana ɗan riƙe shi, so kar ka damu da network, yawan mutane ne. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu akai da za ka yi rijistan Metapop sannan kuma ka yi KYC step by step. So duk wanda yake da wata matsala zai iya mana magana a comment ɗin bidiyon nan, ko kuma zai iya mana magana ta WhatsApp. Ga nan WhatsApp group namu nan ko Telegram group namu, za ku iya yin join.